Za ka iya, zan baka shawara ya kai ɗan uwa musulmi, in za ka iya, duk ran da ta fito, duk wata rana da rana ta fito kafin ta faɗi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka taimaka wa mutum ɗaya. Ko da mutum ɗaya ne, taimaka masa da wani abu, sadaka ce. Ta yashi ɗora kayansa, sadaka ce. Ɗauki wani abu daga aljihunka ka bashi. Kai kana ganin ƙila ɗan ƙanƙani ne, shi ba zai raina ba. Maganin cefanen ranarsa na wannan rana, in ka rage masa wani abu, yana neman 1,000 ta cefane, ka bashi 200, ka bashi 100 ko 50 ka bashi da kyakkyawan niyya, kuma daga abin da yake ka samu ta hanya mai tsarki, to za ka yi mamakin yadda wannan abin zai maka amfani gobe kiyama. Allah maɗauki yana faɗi, alam ya alamu, shin ba su sani ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo wannan hadisi sai karanta wannan aya. Shin ba su sani ba ne annallaha huwa, cewa Allah shine wanda yaqbalu taubata, yana karɓar tuba an ibadihi, daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqati, kun gani, yana kuma karɓar sadaka ba dan amfanin kansa ba, a'a, yana karɓar ta daga wanda ya bayar dan ya bashi lada. Wa anna Allah huwa tawwabur rahim, Allah kuma shine mai yawan karɓar tuba kuma shine mai jin kai. Ya ku bayin Allah, ku ba da dukiyoyinku wadda Allah ya baku. Duk wani mai dukiya to Allah ne ya ba da ita ajiya da kiwo a hannunsa, ba mallaka ba ce haƙiƙanin mallaka, mallaka ce mu'akkata, temporary ta mallaka aka baka aro, kamar da kuke cewa a Hausance, an baka aron kwanaki, an baka aron dukiya. To yadda aka baka aron nan, ka halaka ta ta hanyar taimakawa mutane, ka miƙa, ka miƙa, ka miƙa, hannunka ya saba da miƙawa, za ka yi mamakin gobe kiyama irin alherin da zai zo gabanka. Wallahi babu alheri ga marowaci, babu wanda yake wa rowa in ba kansa ba. Duk marowaci babu wanda yake wa rowa in ba kansa ba, domin in ya makale bai bayar ba, ba wani yawa hasara ba, abin da zai samu gobe kiyama shine zai karanta. Wannan ko da zaka taimaka masa wani sababi ne a duniya Allah ya yassare maka, a lahira ma Allah ya yassare maka. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba, duk mutumin da ya yaye damuwa da baƙin ciki daga wani mumini akan wata damuwa tasa ta duniya, to Allah zai yaye masa damuwar duniya da lahira. Kai ka yaye masa iya ta duniya, ta lahira baka da iko a kanta, amma sakamakon abin da kai masa, kai kuma sai a yaye maka ta duniya, sai kaga kawai Allah na buɗa maka arziki saboda kai mai bayarwa ne. Duk mutumin da ya juri ya bayar, to a duniya ko zaka ga Allah yana buɗaɗa masa arziki, yana buɗaɗa masa arziki. Wannan kuma bai hana shi samun lada da zai samu a lahira ba. Kun ga an sauƙaƙe masa wahalar duniya, an kuma sauƙaƙe masa wahalar lahira. Don haka babu marar basira irin mutum marowaci wanda baya son ya taimaka wa ‘'yan uwansa. Allah ya tsare mu.